Annabi ne a cikin yabonka na nufi in faɗi lamarinka. In yi kirari a gare ka sai na yi bitar haƙurinka.
Masu kallo, barkamu da wannan lokaci. A yau da ke matsayin rana ta bikin Maulidi, al'umma ne a ƙaramar hukumar Yola ta Arewa suka fito ƙwansu da ƙwarƙwatansu domin nuna farin ciki bisa zagayowar ranar da aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar da kuke kallo, 'yan agaji, ɗaliban makaranti, ma'aikata, matasa, maza da mata ne suka shiga na alfarma tare da istighfari da addu'o'i da ma shige na abin burgewa, haɗa da 'yan agaji da suke fareti da sauransu. Ana zagayen nan ne a ƙaramar hukumar Yola ta Arewa na jihar Adamawa, kuma inda da dama daga cikin al'umma suke zagayawa, wasu ke ba da sadakar ruwa, wasu dabinai, wasu abinci, wasu kuma abin da ya sawwaka. Haka dai aka taso tun daga filin wucin gadi na ƙwallon ƙafa na Jimeta, za a je katafaren filin wasa na Mamudu Rubada Square a nan Yola ta Arewa. Masu kallon mu, ku raka a cikin wannan shiri na Mu Zaga Mu Gani. Bari mu gane ma idanmu yanayi yadda bikin Maulidi ke gudana a Yola ta Arewa na jihar Adamawa.
An gudanar da taron Maulidi gami da zagaye gari domin tunawa da ranar aihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taron da ya gudana a Yola, fadar jihar Adamawa, ya ɗauki hankalin al'umma ta inda aka hango wasu matasa na raba lemu, ayaba, fiya, inabi da sauran abubuwan buƙata ga al'umma da ke tsaye a gefen titi. Masu zagaye garin sun kwashe akalla awanni 5 zuwa 6 kamin su kai zuwa ga filin taro na dandalin Mahmudu Ribadu Square, inda dai zakirai da dama tare da ɗaliban makarantun Islamiyya ke rera waƙoƙi na bayyana jarumta da tarihin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Eh, gaskiya abin da ya fi burge ni, duk masoyin Manzon Allah wannan rana ba wani lokaci ko second, ba wai a watan ba, a shekara kowane lokaci yana tunawa da wannan lokacin da zai zo, ranar haihuwar Manzon Allah, 12 ga Rabi'u Awwal. Yana farin ciki, ba zai iya fassara irin farin cikin da yake a wannan rana ba.
Annabi ne a cikin yabonka na nufi in faɗi lamarinka. In yi kirari a gare ka sai na yi bitar haƙurinka.
Makasudin zuwan mu wannan wurin murna ne da jazaba na fiyayyen ma'aiki da muka samu, wanda ya cece mu daga bata muka zo shiriya, shine jagoranmu, kuma yau ne ranar haihuwarsa. Ba mu da wata murna da ya wuce wannan. Saboda haka dole ne mu fito kwanmu da kwarkwatanmu mu nuna wa duniya muna murna samuwar ma'aiki sallallahu.
A cikin ayarin da kake tafe tare da su, na ga akwai ɗalibai. Wane irin ɗaura su akan wane irin tafarki ake ɗaura wa'annan ɗaliban ganin an samu ɗalibai masu kishin addini nan gaba?
To dama idan akwai soyayyar Manzon Allah a zuciyarka, dama Manzon Allah ne ya umurce mu, addibu auladakum ala salasi kisabi, farko hubbu nabiyukum. To wannan hubbu nabiyukum din shi muke ɗaura ɗalibanmu a kai. Duk duniya nan ko wanda ba zai bi tawaganmu ba, in dai ya ga wannan tawagan ya san na ma'aiki ne. Sannan kuma dole ne a kaɗan kaɗan sai soyayyar Manzon Allah ya shige shi, ba ma wai tawagan mu ba, har 'yan kallo. To kirana da matasa, kamar yadda suka ga soyayya ne ya kawo su wannan wurin, to insha Allahu kar wannan ranar ya wuce, kullum ma maulidi ne. Irin wannan ɗabi'an da suka ɗabi'antu da shi a nan a ci gaba har wata shekara kuma mu sake zuwa, ka a kauce akan wannan ɗabi'an ta soyayyar ma'aiki.
In faɗi haƙoƙin ganaka da hijira da kayo da kanka. In Faɗa adalcin ganaka mu'ujizoji tambarinka.
Na zo maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne.
Menene fi baki sha'awa a wannan taro da ake?
Komai ma ya ban sha'awa, musamman ka ga yadda ka ga jama'a kaman ba mutane kaɗai ba, kai ba ma mutane kaɗai ba ne, mutane da aljanu. To gaskiya abin ya sa na yi farin ciki, na ji daɗi.
Cikin halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake so musulmi ya yi koyi da shi, wanne ne ke kike ɗabbakawa?
Man haƙuri.
Ba baya ci da haƙuri, menene kiran ki ga matasa, musamman ma waɗanda suka zo taro na yau?
Eh, gaskiya kira na ga matasa shine mu ci gaba da ɗabbaka wannan daga tun kamun mu ake yi, daga kakanni, iyaye har mu, mu ma mu ci gaba da yi, 'ya'ya da jikoki duk a tashi a samu, dan abu ne mai kyau.
Jarumtarka da kwarjininka, in faɗi Isra'in gana ka. Da mi'iraji da ka je ka, in faɗi yarda aka yi ka je ka. Fadar Allah wanda ya yi ka, aji dalili na kiranka.
Malam Ibrahim Adamu, wani makaranta kake?
Fakuruddin Islamiyya Jambutu.
To menene sanadiyan zuwanka wannan taron?
Na zo ne don nuna murnar farin ciki don zagayowar shekaran aifuwar manzo Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, wanda Allah ya aiko shi domin mu.
To menene ya burge ka a wannan taron da ake a yau?
Gaskiya taron nan baya misaltuwa gaskiya. Mun yi farin ciki da shi kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce wa ma arsalnaka rahmatan lil alamin, Allah ya aiko shi zuwa ga rahama dukan gare mu.
Kamar halaye da ake so musulmi ya koya daga manzon Allah, wani irin hali ne kai aka ce kai koyi da shi?
Ka koyi haƙuri, kunya, tausayi, karatu.
Aji matakan da ka taka, aji abokin tafiyarka.
Daga Numan.
Daga Numan ka zo ka zuwa Yola?
Eh, mun zo ralin manzo fiyayyen halitta saboda ma'aiki.
Na'am, to menene ya fi burge ka a wannan rana?
A ni rally nan haka ma kawai da ake yi ma, ana rally nan, ana ihu, ana murna, shi kaɗai ma abun burgewa ne, ya burge ni, shi kaɗai ma isa.
Daga karamar hukumar Numan ka zo zuwa Yola fadar jihar Adamawa, me ya kawo ka?
Na zo tunawa da ranar aihuwar fiyayyen halitta, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na zo taya murna, na nuna murna, na yi farin ciki sosai, kamar yadda ni da yan uwana muka yi tattaki muka zo domin farin cikin wannan rana, kuma haka muke fata Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.
Yar da ka je kuma har ka sauka fadar Allah wanda ya yi ka. Kun kai gani ga shiga ka, ya yi makamar rahabin da sauka linzamin rayuwata.
Muhammad mifitahul futuhati lizamin rayuwata.
Linzamin.
Kaɗan baya isa wurin taron, Modibo Ibrahim Buba Jada shine da ya soma bayyana cewa maulidi asali Allah ne da kansa ya soma gabanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi da kanshi.
Kafin annabtan Annabi Muhammadu, Allah da kansa ya yi maulidi. Kuma bayan nan ci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da kansa ya yi maulidi. Aka tambaye shi, don me kake azumin ran Litinin? Sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce dalili a ranan ne aka haife ni. Kaga Muhammadu Rasulullahi ya yi maulidinsa da kansa. Don haka maulidi sunnan Allah ce, kuma sunnan Muhammadu Rasulullahi ne. Duk wanda ya ce ba haka ba, sai ya shafe tarihin musulunci gaba ɗayansa. Allah ya tsare mu.
Yar da ka je kuma har ka sauka fadar Allah wanda ya yi ka. Kun kai gani ga shiga ka, ya yi makamar rahabin da sauka linzamin rayuwata.
Muhammad mifitahul futuhati lizamin rayuwata.
Linzamin rayuwata.
Muhammad mifitahul futuhati lizamin rayuwata.